Reza Pahlavi da ke yunƙurin ganin an kifar da gwamnatin ƙasar Iran ya haɗu da fushin Turawan Germany a birnin Berlin lokacin da ya je ƙasar halartar taro. Wani matashin Bature ne ya watsa wa Pahlavi markaɗaɗɗen ruɓaɓɓen tumatir mai wari a jikinsa. Hakanan wani Bature ya yi yunƙurin danƙar Reza Pahlavi ya maka shi da ƙasa, amma sai jami'an tsaro suka yi gaggawar hana shi. Pahlavi ɗan sarkin da ke neman amincewar Turawa, sai gashi Turawan Germany sun watsa masa ƙasa a idanu. Amma wane ne Reza Pahlavi a tarihin ƙasar Iran? Mutum ne mai mahimmanci a tarihin siyasar ƙasar Iran, musamman bayan juyin juya halin da aka yi a shekarar 1979. An haifi Reza Pahlavi a ranar 31 ga watan Oktoba 1960 a birnin Tehran. Shi ne ɗa na fari ga tsohon sarkin Iran Muhammad Reza Pahlavi, wanda aka sani da Shah, da mahaifiyarsa Farah Diba. Mahaifinsa ya yi mulki a Iran tun daga 1941 har zuwa 1979. Mulkinsa ya fuskanci suka da zargin danniya. A shekarar 1979 aka yi juyin juya hali da ake kira Iranian Revolution, wanda ya kawar da sarautar mahaifin Pahlavi, wato Sarki Shah. Jagoran juyin juya halin shine Ayatollah Ruhollah Khomeini. Bayan haka an kafa gwamnatin addini a Iran da ake yi wa laƙabi da Islamic Republic. Bayan kifar da mahaifinsa, Reza Pahlavi da iyalansa suka bar Iran. Tun daga lokacin yake rayuwa a ƙasashen waje, musamman a Amurka. Reza Pahlavi yana kiran kansa yarima mai jiran gado, ko da yake baya mulki, amma yana fafutukar ganin an kifar da gwamnatin musulunci ta Iran tare da rungumar tsarin Turawa. Ya yi karatu a fannin siyasa da ilimin aikin soja, ciki har da samun horo a Amurka. Ya auri Yasmin Etemad Amini, kuma suna da 'ya'ya mata guda uku. Amma menene bambancin da ke tsakanin mulkin Muhammad Reza Pahlavi da tsarin da ya biyo bayan juyin juya hali na Ayatollah Khomeini? A lokacin Sarki Shah, iko yana hannun sarki guda ɗaya wanda yake ƙoƙarin mayar da ƙasar ta zama ta zamani kamar ƙasashen Turai ta fuskar tarbiyya da al'ada. Bayan juyin juya hali kuma an sauya wannan tsari zuwa wanda ginshiƙinsa shine addini. A tsarin Ayatollah Khomeini, shugabanci yana tafiya da malamai na addini, kuma dokoki sun dogara ne da abin da addini ya tanada. Wannan yasa ake ganin rayuwar yau da kullum ta fi tsauri a ƙasar, musamman a batutuwan da suka shafi ɗabi'a, sutura da 'yancin faɗin albarkacin baki. Don haka idan za a kwatanta tsarin mulkin su, na farko na ƙoƙarin kawo zamani tare da ikon sarki guda ɗaya mai ƙarfin faɗa a ji, yayin da na biyu da ake kai yanzu ya mayar da hankali kan bin dokokin addini.